اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, mana 18 ga watan Rajab, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya dace da 19 ga watan 2 miladiya 2022. Ci gaba da karatun littafinmu na Sharhul Kaba'ir na Sheikh Muhammad Salihu Usaimin rahimahullahu ta'ala, wanda ya yi littafin Al-Kaba'ir sharhi na Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi a shafi na 23, za mu tashi ƙarƙashin hadisi na 35, haka ne ko? 22? 32, yauwa, haka na ce ai. Hadisi na 35. Wa qala Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu: sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil lazina hum an salatihim sahun. Qala: huwa ta'khirul waqti, ay ta'khiru salati an waqtiha. Samahum musallina lakinnahum lima tahawanu biha wa akkaruha an waqtiha wa'adahum biwail, wa huwa shiddatul azab. Wa qila huwa wadin fi jahannam law sayyarat fihi jibal dunya lazabat min shiddatil harrihi, min shiddati hurrihi, wa huwa maskan min man ya'tihi ko mai tahawanu bis salati ko wa yu'akhiruha an waqtiha illa an yatuba ila Allah wa yandama ala ma farada. Wa qala Allah ta'ala fil ayati al-ukra: ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala Sa'd bin Abi Waqqas, Sa'd ibn Abi Waqqas ya ce, Sa'd bin Abi Waqqas ya ce, Ibn Kasir ya ambaci wannan hadisin a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya, amma a matsayin cewa hadisi ne wanda yake mai rauni. Amma Imamul Baihaqi ya ɗaukaka hadisin kuma ya inganta shi. Kuma a Imamul Hakim ma ya inganta hadisin. To amma hadisi ne wanda akwai maganganu akan ingancinsa. An gane ko? To amma ga abin da hadisin ya ce. Shi Sa'ad bin Abi Waqas ya ce, Allah ya ƙara masa yadda. Sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama anil ladhina hum an salatim sahun. An tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga waɗanda game da sallolinsu suna masu rafkanuwa, masu gafala. Ma'ana sun gafalu daga ainihin sallolinsu, ma'ana suna wasa da ainihin sallolinsu. Ƙala, sai ya ce, huwa takirul waƙati, shine jinkirin lokaci. Ma'ana shi Sa'ad bin Abi Waqas, annabi yana bashi ansan cewa abin da ake nufi da wannan ainihin aya Ko waɗanda suke yin jinkiri game da sallolinsu, ya ce shi ne jinkirta sallah daga lokacinta, ai ta'kiru salati an waqatiha, shine jinkirta sallah daga lokacinta. Sammahum musallin, amma duk da aka an kira su da suna masallata, an kira su da suna masallata, lakinnahum lamma tahawanu biha wa akkaruha an waqtiha, sai dai su lokacin da suka yi wasa da ita, suka yi jinkirinta daga yinta daga lokacinta, wa'adahum biwail, sai Allah musu alƙawarin narkon azaba da wata wuta da ake ce mata wailun. Wa huwa shiddatul azab, wanda ita wannan wailun ana nufin tsananin azaba, watan wani azaba ne mai tsanani kenan, babu wanda ya san yadda azaban ke da tsanani. Wakila wasu daga cikin magabata suka fassara kalman wailun ɗin da cewa huwa wadin fi jahannama, wani ainihin rami ne ko wani kwari ne a cikin wutan jahannama. Law sayyarat fihi jibal duniya, da za a ɗauko duwatsun duniya gaba ɗaya a jefa a cikin wannan wuta, lazabat min shiddatil hurri, da wannan duwatsun sun narke gaba ɗaya na tsananin zafin wannan wuta. Wa huwa maskanu man yatahawanu bis salati, wannan shine masauki ko mazauni ga wanda yake wasa da sallah. Wa yu'akkiruha an waqtiha, yake jinkirta ta daga lokacinta. Illa an ya tuba, sai fa in ya tuba ilallahi zuwa ga Allah, wa yandama kuma yana dama alama faraka a bisa abin da ya wuce. Wa qala Allah ta'ala fil ayatil ukra, Allah madaukin sarki yana faɗa a wata aya ta daban, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada ainihin dukiyoyinku su hallakar da ku, wala auladukum, kada ‘'ya'yanku su hallakar da ku, an zikirillahi, daga ambatan Allah. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ‘'ya'yansa ko kuma dukiyoyinku ya suka hallakar da ku, suka ainihin kawar da ku daga ambatan Allah, wanda ya aikata irin haka, fa ula'ika humul khasirun. Allah ce waɗannan su ne tatattun kafirai, tatattun wanda suka yi asara kai, su ne asalin asararru. Allah sa mu dace. ‘Yan uwa, wannan asar ɗin duk da Imamul Hakim ya inganta shi da Imamul Baihaqi da wayansu kuma kamar Ibn Kasir, shi kuma ya ambaci hadisin a matsayin da ifi. To duk da da'ifancin da ke tattare da wannan hadisi, ‘yan uwa, amma abubuwan da hadisin ya karantar, ma'ana abubuwan da ke cikin hadisin, abubuwa ne waɗanda babu wani abu na yadawa. An gane ko? Akwai ingantattun hadisai da suka zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatattu, kuma ya tabbata cewa duk sun ƙunshi waɗannan abubuwa. Wannan aya ne na Alkur'ani kuma mun san me take nufi. Kun ga wannan ba a maganar inganci ko rashin inganci. Sannan abubuwan da wannan hadisi ya ambata gaskiya ne, waɗansu hadisai da dama sun karantar da ainihin abin da wannan hadisi yake nufi. Sannan waɗansu abubuwa da aka ambata na fassaran me ake nufi da wailun da ya zo a cikin hadisin, wannan in ka bibiye malaman tafsiri ai sun kakkawo, kamar Abdullahi dan Abbas ko shi a fassara wailun nan da cewa wani wadi ne, wani kwari ne daga cikin ainihin wutan jahannama. Da haka waɗannan babu wani abu da yake mummuna a ciki wanda face akwai waɗansu ɓangarori na hadisai da suka inganta abin da wannan hadisin yake kunshe da shi. An gane ko? Idan har hadisin bai inganta ba ta ɓangaren sanadi, to amma ta ɓangaren matani abubuwan da ya kunsa yana da amfani don waɗansu hadisan sun yi ishara a kansu. Allah ya sa mu dace. Karkashi wannan sai magana yan uwa cewa wannan fa ana maganan tariku sala anan, ana maganan wanda ya jinkirin sallah ne. Ana maganan wanda ya jinkirin sallah daga lokacin sallah, ba ana maganan wanda ya bar sallan ba. An gane ko? Don mu gane cewa ba ƙaramin bala'i ba ne wannan. Wanda ya jinkirin sallah, kun ga shi ya yi sallan, Amma illan shine yayi sallan a lokacin da bai kamata yayi ba. Wannan kuma gaba ɗaya bai sallan ne gaba ɗaya. Kun ga ba a sa lissafin sa. Yanzu ana magana wanda yake sallan ne amma bai yi sallan a lokacin da aka ce a yi sallan ba. Duk waɗannan matsalolin fa a kansa ake magana, a kansa ake magana. Kaga wanda baya sallah ba a sa shi a lissafi. Allah sawaki. Qala al mufassiruna, malaman tafsiri suka ce, al murad bi zikrillah fi hadhihi al aya, abin da ake nufi da ambatan Allah a cikin wannan aya, as-salawatul khams, shine salloli guda biyar. Faman ishtagala bi malihi, duk wanda ya shagaltu da dukiyansa, fi bai'ihi wa shira'ihi, wajen saya da saidawansa, wa mashi'atihi, da rayuwarsa, wa zai'atihi, da ainihin abin da ya shafi harkokinsa, wa auladihi, da ainihin ‘'ya'yansa, an salati, daga ainihin sallah, fi waqtiha, akan lokacinta ko a cikin lokacinta, kana minal kasirina, wannan ya kasance daga cikin asararru. Duk mutumin da waɗannan abubuwa aka ainihin fifita su akan ainihin sallah, ya fifita akan sallansa, to lalle waɗannan abubuwa sun nuna cewa wannan mutumin in ana maganan asararre a rayuwa, to shine asararre. To mutum nawa ne ake ƙarƙashin wannan? Mutum nawa ne wanda dukiyansa ke bai ba da bai shagaltu, dukiyar ce a gabansa, da haka bai damu da sallan ta yi daidai ko ba ta yi ba, yin sallah a jam'i ko a lokacinta ya yi ko bai damu ba. Matukan abin da yake na kasuwanci yana nan yana samu, to matuƙar abin na gudana, ibada kawai. In ka ga ya damu da ibada, to an samu matsala ne a kasuwancin, abubuwa sun tushe. Kila an ɗan kai lokaci abu bai gudana, to yanzu zai da aka yanzu shine na gaban goshi a masallaci. Amma da zaran abubuwa na gudana, a sallah ai dama ana magana na marasa aikin yi ne. Za ka ji wani ce kai, ba dan manta ba, wata ran wani bawan Allah nan Yanya Village, kusan Yanya Village kun san yanayin zaman da ake. To da haka kafin lokacin sallah ga ana ta buga alola ne. Sai ce kai, su mutanen ya ba su da wani aiki sai sallah. Wai yana ganin rashin aikin yi ne ya kawo kan da aikin yi duk ba zai yiwu ba. Akwai wanda na sani ya ce Allah Allah kada ya kawo ran da zai yi sallah, kada Allah ya kawo ran da zai yi sallah biyar a masallacin Yanya a jam'i, kada Allah ya kawo ranan. Eh, wai shi addu'ansa nawa in kaga har yayi sallah tun daga asuba har isha'i yana sallah a jami'a masallacin Yanya, to ba kanta kenan. Eh, ba aikin yi, zaman banza ki kenan. Inda aiki ya ai ba a sa shi a lissafi. To mutum nawa ne wannan masu faɗa kenan fa? Mutum nawa ne wanda wannan shine ra'ayinsa? In ka ga mutum ya damu da addini, to ba kanta ne. Amma in dai akwai buɗe abubuwa na gudana, a ai ba maganan kaza ko kaza, an wuce wannan ai. Mai imanin kenan kila in ya samu natsuwa ya zo ya yi ibada. Mutum nawa ne wani ma a shagon sa yake sallah, ga masallaci amma a shagon zai yi sallah. Mutum nawa ne? An karɓa sallan ba karɓa ba, ta yi ba ta yi ba, abin da ya sha mai kai. Sallah ne da ya gungura ta an kai, dama gadanta ya yi. Da haka ba ruwansa. To kuma ka je wa Allah da irin wannan sallan, har kai wa Allah irin wannan karan tsayar, kuma wai kana jira wai haka samu lada a sa ka aljanna. Kai ka ce aljannan naka ne. Dokan fa Allah da ya create ɗin halittan ka ne ya sanya doka, ya ce ku yi min kaza, ya ce kuma a lokaci kaza, sai kai kai abin a lokacin da ka ga dama kuma yadda ka ga dama. Kuma kana so Allah, baka san girman Allah ba kenan. Kake so kuma Allah ya baka lada har ka samu sakamako. Kuma kana jin ana baka tarihin sahabban annabi, Allah ya ƙara musu yadda. Kana jin irin abin da suka yi, duk fa abin da ake ta kai kafu saboda me? Dan fa a samu aljannan nan ne, a kuma tsirata daga wuta. Su ma fa duk abin da suka yi ɗin nan fa dan wannan ne. Kuma kana ji ana baka labari, a ce muka sahabi kaza ya kaza, kai ka ɗauka sahabban da kan ba mutane ba ne ma. Kuma duk suna yi ne dan me? Dan neman aljanna. Sannan ni ma da nake magana nan da kai da yake sauraro na, wai duk muna wannan ne fa dan mu samu mai aljanna, amma muke irin wannan karan tsayen wa addini.
Mutum ya canza ya ma kansa ƙiyamun laili. Billahi azim, idan mutum ya yi abin da yake daidai mai kyau, shine wani mawaƙi ya ce kowa gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Idan mutum ya yi abin da yake daidai, wallahi ya san daidai ya yi. Idan mutum ya yi abu na son zuciya, wallahi ya san son zuciya ne. Ka daina ba kanka wahala, ba sai wani ya zo yana gaya maka cewa ba za a maka kaza ba za a kai ka sani, kai ka san abin da kai kana da lada ko baka da shi, ka sani, dan ka san irin abin da kai. Kuma ko kai aka yi ma, ka san ba za ka ɗauki wani abu ka ba mutum ba in yi ma haka. Allah sawaƙi. Makallen da muka damu da kasuwanci, makallen da muka samu muka damu da rayuwa, kullun damuwar mu ya zan in sami gida mai kyau, ya zan nima in sayi mota na shiga birni, in na zo a san wane ya zo da mota sai an ƙara kallo na, ya zan yi dinga shaddoji masu tsada, ya zan yi samu kaza, ya zan yi in samu kaza, ya zan yi in samu. Kullum tunaninmu akan rayuwa ke karewa. Ya zan yi in samu kaza don nima in shigo birni a taka da ni, ya zan yi in samu kaza. Duk ba irin wannan ke ja mana hawan jini ba, ba irin wannan ke ja mana shanyewan ɓarin jiki ba, ba irin wannan ke sababa mana abubuwa har mutum ya aikata abin da bai kamata ya aikata ba. Yau fa ana maganar mutum ne mai hankali lafiyayye wanda yake shugabantar makaranta, ya yi wa ɗalibansa irin abin da aka yi mata kamar da kowa ya sani, amma yau aka ba shi lauyoyi. A ƙarshe abin da ya ce shine duk wannan abin da ake magana ƙarya ne, bai yi ba. Ya ce na farko dai bai kidnapping ɗin yarinyar nan ba, na biyu kuma bai kashe ta ba. Wannan shine shari'an da ake. In kana bibiyan shari'an yanzu abin da ake ciki kenan. Da haka alƙali ya ƙara daga shari'a zuwa wani lokaci da a zo a je hujjojin lauyan gwamnati da suka kawo ƙara a matsayin wannan abin. Ku kalli fa duk duniya, ku kalli a zamanin da can da ake yan ƙimirimis, iya inda magana tsaya iya ne tsaya. Yau ƙofa yanzu kana haka wannan motsin da na yanzu an yada a duniya. Dan abu kaɗai in kai duk duniya ta sani. Ku kalli yadda aka dinga hirar shi yan jaridu da waye da waye, ku kalli irin amsoshin da yake badawa. Amma a yau dan ya samu lauya, kai haffa ya ce shi kawai a kashe shi, a yanke mai kawai abin da ya shi da kansa ya sadu da kawai ya sallama abin da ya ɗin nan, a yi mai wani shi ma a yi mai haka kawai a gama. Amma bai kareta ba, ba ɗaya ba biyu ba, duk duniya. Amma ka gane sharrin Yahudawa, wa aka zo aka ce to alƙali ya ce kana da aka ɗauko lauya ko kuma a baka lauya? Ya ce shi bai da ƙarfin lauya, ka yadda gwamnati ta baka lauya? Ya ce eh. Da aka dole kuma gwamnati ta bashi lauya mai kare shi, kuma aka bashi lauya, kuma lauyan musulmi ne. Kakka manta lauyan fa musulmi ne, amma je mai tsarin da ya nuna ka wannan lauya ba dan kadance Allah tsine mai ba, wallahi da na faɗa haka wallahi. Amma kun san tsinuwa bai da kyau. Eh, sai da ce Allah shirye shi, Allah ya sa ya gane aikin lauya da irin wannan manufan shine ake cewa haramu. Eh. Gaskiya ne. Eh, abin da ya sa wannan tsine ba watan saboda a shari'ance watan ba a la'anul mu'ayyan, a ambaci mutum shi karan kansa a tsine masa. An gane ko? Sai dai in ce in dai wannan shine aikin lauyanci, to Allah ko ya tsine ma lauyanci. Eh, ina iya faɗan haka in dai, amma shi ba za a tsine mai ba saboda shari'a ta hana. An gane ko? Amma in ba haka ba, shi sa na ce in ba dan ta ai ba dan din ba kenan, shari'a ta hana. Eh, amma tsakanin da Allah ka kalli irin wannan fa abin. Wallahi a magana kai shakkan kaji wannan abin ya fita, magana kai sha bai taso ba. Yanzu alƙalin fa musulmi ne, lauyan musulmi ne, wanda ya kisa musulmi ne, wanda aka kashe musulma ce a ƙasar musulmai, a inda ake tutiya da musulunci, amma ake so a kare mutumin da ya ikirarin abin da ya aikata ya tabbatar ya yi, amma ake nema a kare shi.
Malam, kamar bom ne suka ɗauki da duka suka yi wa duniyar da irin su sun koma gefe ne suna Su Yahuda.
Suwaye? To dama ma ba ga Safiya ba lokacin shari'an Zamfara, ba ga Safiya tana Italy tun a lokacin ba da aka yanke mata hukuncin kisa, ta yi zina, aka zo aka yi kaya kaya aka kai ta sai Italy, har tana Italy, yar Italy ce yanzu. Kun san dama duk duniya babu inda karuwanci ya zama ruwan dare irin Italy.
Ban mantawa akwai wani NIA lokacin da suka dawo daga Italy yake ba da labarin irin 'yan matan Najeriya suke Italy, irin barnan da suke yi da abin da suke yi. Ba dan faɗa jihar da ta fi kowane jiha a Najeriya yawan 'yan mata masu bi zuwa Italy karuwanci ba, ba dan faɗa mutum ba abin kirki ba ne. An gani? Wallahi yana baka labarin yadda abin yake, wallahi kai baƙin ciki malam. Shi yasa ka je irin wannan wajen kai ɗan Najeriya baka da wani kima. Allah sauke, wani abin ma ba a faɗa fa. Shi yasa a Najeriya ne ɗan Najeriya zai zo yana aiki a kamfanin China, ya hau wani waje ya faɗo kan ya fashe tarwatse. Ɗan China ya ce a wannan shi ya kuskure, ai bai bi ka'ida ba ne, da haka shi magana ƙare kuma daga nan ta kuma ɗan China ne, kuma shi wanda ya mutu ɗan Najeriya ne, kuma a Najeriya, kuma ƙarƙashin gwamnatin Najeriya. A Najeriya ake wannan abun. A Najeriya ne ɗan China zai ce ma ɗan Najeriya, ya ce Najeriya big work, small money. Eh, shi ɗan Najeriya zai maka aiki mai yawa, amma ɗan kuɗi kaɗan zaka bashi an gama. Amma ce wata ƙasa, misali kamar Ghana, suna cewa Ghana aiki ɗan kaɗan amma kuɗi mai yawa. Ɗan Najeriya ake ma wannan. Allah sauwaƙe. Wallahi idan ana maganan wani abun ko kuma duk wannan mai rayuwa ita muka sa a gaba. Wani rayuwa a rayuwar ma bai da inci. Allah sauwaƙe. Sannan ƴaƴa, mutane nawa da suka halaka kan ƴaƴansu a yau? Mutane nawa? Wallahi ba za ka san wannan abu sai ka shiga cikin manyan mutane. Ka ga yarinya shekara 30, 35, kusan 40, kusan waye, ba miji ba. Wani ne yake ban labarin ɗazun ana maganan idan a wannan zamanin Allah ya hore maka mutumin da ya zo neman ɗiyarka bayan ta kai aure, za a yi aure, to ka gode wa Allah. Yake cewa wallahi mai gidansa yana da ƴaƴa guda biyar, duk sun ƴan matan gama duk karatun da ake na boko sun je sun yi sun dawo, ba mazajen aure. Sai dai yamma ya kawai a shiga mota a yi wanka, a shiga mota tuƙa a fita kawai. Na ce to yanzu wannan ya zaka haɗa su da ya zaka hana irin waɗannan ƴan matan alfasha? Ba abu take ne ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta yi wanka, ta kwanta a waje mai kyau. Karatun ta gama, yanzu kawai tana zaune sai dai a dafa abinci ma ba take ba, dafa ake ta ci, komai mata ake ga daloli.
Ala, akwai wanda ya bar tuƙi saboda haka.
Na?
Akwai wanda ya bar tuƙi gaba ɗaya, ya haƙura da aiki saboda irin wannan.
Ya bar tuƙi gaba ɗaya.
Shi saboda kawai yanayin da suka bi za su ɗauke shi ko su tafi da shi wani gida suka samu na musamman.
Su tafi da shi a matsayin direba.
Sai ya biya musu buƙata. Eh, kawai shi ya gaji gaji ya gaji ma ce.
Wata abin ma ishe shi, ya ga zunubin da ya yi yawa.
Wallahi. Sai ya haƙura kuma ana yin yawa.
Ya ga zunubin ya ishe shi. Wannan fa maganar da man Nura ke faɗa, walla wa shahida shahidun min ahli hanifa. Mu da muke ɗaliban ilimi masu karantarwa mun ga irin wannan da yawa. Za a ga mace ce mijin titini ya riga ya mutu ya bata da dukiya mai yawa, kuma ba wani 'ya'yan kirki, wai 'ya'yan duk sun girmama. Ita kaɗai ne a gidan sai dai kawo maza. To mai imanin aka yi sawa mai ɗan imanin ba ta wannan ila hira ta bi mazan auje. To kai ɗalibi na ce to aka rabu kallawo, wallahi ina so ne a ɗan maɗan sa darasin karatu kaza kaza, in ka amince billahi je ka je karatu gidan, to babban karatun za ka yi. Wannan ba ɗaya ba, ba wani a'a, wannan abu ne wanda ya zama abu ne da ya faru ba iyaka. Wani ya kuɓuta, wani ya sha da ƙyar, wani kuma ya ɗan makale ya samu duniya ya samu can ƙarshen ta kuma ya rasa lahira. An gane? Ga sanan wasu abin a kansu ya faru suka faɗa, ga yanan abin ba iyaka. Mace ce ka zo karatu da ita, wani bai san cewa ba ta da miji ko kaza ba, ya zo karatu sai ta fito daga ita sai rigan bacci, wanda rigan baccin kuma duk abin da ke jikinta yana bayyanawa. Wai karatu kuma aka zo. Aka ba sa maka bayanin irin karatun ba. To irin ni na san akwai wata ƙungiya na matasa a kasuwan Use, ban san yanzu ba. Waje ne na matasa, wasu za gansu da ɗan kunne, ayin gayo, ayin waye, matasa daban-daban. Wa'annan matasan da ga in yamma yayi ƙarfe 4 na yi zuwa magariba, za ga ana zuwa ana ɗaukan su a manyan motoci. Wa'insu matasan 'yan luwaɗi ne, wa'insu matasan mazinata, su suna zuwa ne su biya ma manyan mata buƙatansu, su kuma a yi musu abin da suke so. Za ga wani yaro matashi, kaga motan da ya shigo ya zo, kaga motan da ya shigo, za ka san wannan ya san abu, ma'ana yana ganin gari. Amma wata mata ta sai mai wannan motan da me ta gamsu da shi. Manyan mata Kana zaune a ƙauyen Yanya, ba san me duniya ke ciki ba. Allah kai mana mai kyau. Eh. Allah sauwaƙe. To wanda ya shagaltu da waɗannan abubuwa daga ainihin yin sallah, to lalle wannan yana cikin ainihin asararru ko suna cikin asararru. Wa haka za qala Nabi sallallahu alaihi wasallam awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawm al-qiyama. Haka nan ma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ranar alkiyama min amalihi, daga aikinsa, as-sala, ita ce sallah. Fa in salat, idan sallan ta yi kyau, faqad aflaha, wannan ya rabauta, wa anjaha, kuma ya tsira. Wa in fasadat, idan sallan ta ɓaci ta yi muni, faqad khaba, wannan ya taɓe, wa khasira, kuma ya yi asara. Qala Allah ta'ala mukbiran an ashabil jahim. Allah madaukin sarki yana ba da labari game da 'yan wutan jahima, ya ce ma salaka fi saƙar, wai menene shigar da ku cikin wutan saƙara ne? Ƙalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ai ba mu kasance cikin masu sallah ba ne. Kun ji an san ko? Su ma sun san sakamako. Ashe waɗanda suke in yin sallah ko waɗanda suke irin wannan ɗabi'a na ƙin yin sallah akan lokacinsa, to wannan matsayinsa shi za a sanya a wutan saƙara. Haka Bahaushe ke ce mata wutan saƙara. Wata wuta ce a jahannama. Na gaya mana cewa kan mu ɗauka wai duka laifukan da mutane ke yi azaba iri ɗaya ne. A ita jahannama ita ce overall, an gane ko? Amma a cikinta akwai wuta kala-kala da suna kala-kala da azaba kala-kala. Ina fata an gane. To kuma kowane irin laifi kaka ɗauka, a yanzu kai hankalinka zai baka Allah da aka ce maka Allah mai adalci ne, a ce mutumin da ya zina da ɗan maɗigo da ɗan luwaɗi da ɓarawo da kaza da kaza da kaza da kaza, a ce duka laifukan nan, ai ka san wani fi muni da masu kisa, ka san dai wani laifin ya fi wani, kuma a ce duka azaba iri ɗaya za a yi musu, an yi adalci? Kama ka san ba a yi ba. Ko a duniya aka yi wannan shari'a, kai ka san ba a yi adalci ba. To da haka a ranar gobe kiyama kowane irin laifi azabansa daban ne. Da haka wa'annan masu irin wannan aikin game da sallah, su sunan wutansu saƙara. Aka ce mana wailun ɗin yana da alaƙa mai saƙara, wanda wani wadi ne. Duka wa'annan azaba ne fa na ma wa'annan wutan fa nau'i ne. Saƙaran da wailun ɗin duka azaba ne da ake suwa masallata wanda suke wasa da sallah. Amma a wasa da sallah ma suna da bambanci. Ko wani sallan ya bari gaba ɗaya, wani kuma yana sallan ne haɗa su yake ya buga lokaci guda. Kun ga ai duk sunan su dai musulmai kuma suna sallan, a ma'ana sunan su musulmai, amma wani ga yanda yake sallan, wani kuma gaba ɗaya bai sallan, sunan musulunci ne. Wani kuma juma'a juma'a yake sallan, wani kuma sai ranar sallah. A ko mai sallah sai ranar sallah ko? In ka gan shi, in ka ga ɗan kana so gane musulmi ne, to bari karaman sallah ta yi, a ɗan ka shadda babban riga fara a sa a yi ta takama ana abin nan ga dadduma ga dogon zuwa kamar sabon tuba. To daga wannan sallan bai kare sai babban sallah, daga ita kuma sai shekara mai zuwa. Kai da a arewa ma mutumin da bai zuwa sallah sai na juma'a, to har wani babba ne, wani mai kima ne. Ya ce kawai malam wane, ai malam wane sai juma'a juma'a yake zuwa masallaci. Wai ana girmama, ana ganin ba ƙaramin mushriki ba ne shi. Amma a lokacin ana mai kallon wani babban mutum ne, dan ko tsagwaron mushriki ne. To mutumin da bai zuwa sallah ran juma'a, to me kuma? Ai ba sa shi a lissafi, amma ana ganin wani babba ne. To har yau haka muke. Da aka samu yau idan mutum ya zama lalatacce ko a cikinmu, mutum ne an san azzalimi ne, makareci ne, azzalimi mai yaudara, amma sai ga kuma shi muke girmamawa, mu girmama shi, mu mutunta shi, in yi magana a dinga rawan jiki kaza. Amma wanda kowa ya san wane mai gaskiya ne, mai kaza ne, amma shi ne kaskantacce dan bai da kuma wulakantacce. Annabi ya ce alama tashin alkiyama ne. Eh, za a kai lokacin da makareci mai yaudari kowa sani mutum ne zai cuce ka, ka san ya cuce ka kirikiri, amma gobe yana magana kun ka ce kai dan labai ai kaza kaza kaza, kuma ka san ya cuce ka, ba wani ba, kai ya cuce ka, amma shine babban mutum a wajenka. In ba mu haƙura da irin wannan ba, duk waɗannan abubuwan, to me yake kawo mana duk waɗannan abin? Jahilci. Mutumin da ya san addini yaushe zai ƙi yin sallah? Kana da abin da ya kai sallar?
Kana da abin da ya kai addini, me gatanka, me takamanka? Allah ya sa mu dace. Walam naku nud'imul miskin. To kun ji ga wani kuma amsa na biyu, ba mu kasance mana ciyar da miskini matalakawa. Ga kuɗin, ga abin, amma ba sa iya ma kowa. To dama kuɗin na zalunci ne, ko da yake wani kuɗin nasa na zalunci ne, amma alkhairi yake yi. Wani bai iya alkhairi taro ba ka iya samu a wajensa, bai iya ma kowa komai. Shine wanda Bahaushe ke cewa ido ga na wani ƙuda kaci naka. Irin wannan za ka samu cewa shi kuma duk abin da ya samu ko na wane ne, to mutumin da bai iya ba da nashi ba, an ba shi ya bayar kuma ya bayar. To amma kuma kullum idan sana kan na wani, amma shi nasa ba bai ciwuwa. Wannan halin fa daga ƙasa har sama haka muke fa, sai ɗaiɗaiku daga cikinmu. Wayansu bayan Allah dai Allah saka musu da alkhairi, Allah ya san su, Allah musu buɗe, Allah ya yalwata musu arzikinsu. Watan muna da wa'insu matsaloli waɗanda inda a ce mana magance su. Ku kalli fa, na sha gaya mana tarihin wannan magabaci sahabin da yake raba buhu 100 na shinkafa ko na abinci a dare ɗaya daga bayan sallan a isha'i har zuwa sallan asuba, buhu 100. Duk garin Madina babu wanda ya san wa ke raba wannan buhu 100 har sai da lokacin da ya rasu. Bayan kwanaki sai aka gano cewa a to ga abinci ya ƙare a gida, ba ga da abinci na ƙarewa za a zo a ƙara jefa wani buhun. Yanzu ga abinci ya ƙare ba wanda ya zo jefa. Wanda kuma suka yi min wanka suka gane cewa sun ga wani ainihin kanta a gadon bayansa inda yake ɗaukan buhun yana bi gida gida yana jefawa. Buhu 100 ba. Yasa yake ta wahala akan kuɗinka, ka wahala kuɗin ma ya wahala. Eh, kuma ba za ka ji daɗin komai ba a duniya. Allah sauwaƙe. Yasa duk mutumin da ya cuce jama'a da kuɗin cuta, ya cuci jama'a, to kansa yawa. Ko da ya mutu akwai kuɗin, abin da zai je tarar da ya gwammace da ya mutu talauci da ya fi masa. Balantana kuma duk mai irin wannan ba zai mutu ba sai ya wulaƙanta, billahi azim. Ba zai mutu ba sai ya wulaƙanta. Allah sauwaƙe. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Kaga ai ba abin kware ba ne nan. Duk wani abu da yake na barna ne kowa ana fada to su ne yan gaban goshi. Duk abin kirki suna baya. Sai ga mutum an je makabarta sai koma can gefe ya tsaya yana zazzare ido. Wannan fa tsagwaron ƙoƙari ya fa ya zo fa. Ya manta cewa shi ma wata ran shine haka. Mu kuma talaka ga tsaban kwaɗayi. Idan aka ga mutum irin wannan ne mutum mai da malaman da talakan a manta da shi, a to ba da bai ganin kowa da kima fa, ba ya mutu ba, to a bar shi masu kuɗi irin su je su yi mai wankan, su yi mai sallah, su yi mai komai, har ɗan gidan kabari a ƙyale shi. To talakan ba sa yin haka. Kai ka ce talaucin duniya kansa ya ƙare. Duk lokacin da ba za ka iya haƙuri da wani wulaƙancin ba, to sai babban wulaƙanci ya same ka. Amma lokacin da ka daure, wallahi ɗan uwa, mun sha mu muna ganin abubuwa da dama. Ina ƙara maimaita mana, mu ɗalibai ne masu karantarwa, makarantar a makaranta, makarantar a gidajen manya. Za ga wani babban idan har ka je karantarwa a gidansa baka iya baka tsare kanka a matsayin malami mai karantarwan ba, ka san kiman kanka, to billahi zai kamu kankar sai ka zama dan aikin gidan. Kuma yaran ma sai su mai da kai wani boye boye ko abokin wasa ne. Da haka ana karatun, ana dan wasa, ana kallon TV, ana game, ana kaza, wai karatu aka zo yi. Kuma ga malami ta yage haƙura a soya kwai da waye a kama ya ce sha shayi ko ma ya ƙara komawa. Sai su ɗauka duk kusan malamai haka suke. Kuma bai taɓa damuwa ba, shi dai wata ya kawai ga albashinsa. Yasa aka rasa kima da dama a irin waɗannan wajajen. To wannan kuma har cikinmu za a ga a cikinmu ne nan makarantunmu na islamiyya, sai mutum ya zo, kila yaron sa ya wani abu daidai ba aka yi mai, sai mutum ya zo a gaban malamin a ta ba shi haƙuri, ana ina huce, yana kaza, yana kaza, saboda ana ganin mai dan hannu da shunu ne, kila na dan wani abu ma. To yanzu yaron sa ya ba dan kuskure ko ba kuskure ba, dan mai hukunci, to yanzu bai ji daɗi ba, ya zo yana bambami mai hukun a tunkare, a'a kuma shi ta ba shi haƙuri, da ana ganin in ya je yaran mutu malaman mutuwa za su yi. Duk irin wannan abubuwa Allah sauwaƙe.
Duk kaskanci ne. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, ce mun kasance muna karyata ranar sakamako. Kun ji ko? Ai dama duk mai irin wannan ya karyata cewa akwai alkiyama ne, ya karyata idan an mutu za a yi hisabi, za a kwata mu kowa sai bai yadda da haka ba, shi yasa ke wa'annan abubuwa. Wani kuma gane yake ma kamar shi tun farko dangin su ma ba a yi su masu arziki, matsiyata ne su. Ya gwamma ya haƙura kawai ya ci arziki ya bar arziki inda yake. Haka da dama wallahi wani gane yake kaman su tun farkon su jinsi ne na matsiyata. Ya manta cewa arzikin nan kuma Allah bai zaɓen wani jinsi ko wani yare ko wani kabila, ba zaɓa Allah yake yi ba. Allah ya sa mu dace. Hatta atana laqin, har mutuwa ya same mu. Shine ma'anan hatta atana laqin, har mutuwa ya same mu. Ma'ana suna cikin wannan halin har mutuwa ya same su. Wannan ya ishe ka tunani. Sun watsi da sallah, su ne duk wani aikin shirme suna kai. Kai ne kullum kana gaban ainihin wajen gem na ƙwallo, kana matashi da zai kamata yanzu a ce ka haddace izu 30, izu 20, izu 10, izu 50, izu 60, kana tashan harkan karatu. A ce yanzu lokacinka ne kafin nan da wani ɗan lokaci. Kuma ga kana Allah hore ma iyayenka sun saka kana karatun boko, kana jami'a. Yau ka haddace izu 30 akalla ko izu 20 akalla mafi karanci, kuma gashi ka gama university, ka ɗan san wasu abubuwa na addini. Ai a cikin matasan ma ai kai na daban ne, kuma kai abin sha'awa ne, kuma matsayinka a duk inda ka je, ko aiki ka samu a wajen aikin ma kai na daban ne. In a gidan soja ne kai na daban ne, DSS ne kai na daban ne, NIA ne, 'yan sanda ne, waye kai na duk ka je ka binciko wanda ya san addini sai shiga kowane aiki ya tsere wannan abin na addininsa, wallahi ko a wajen aikin shi na daban ne. Mai gidansa da yake gaba da shi, kun san harkar soja, kowa san harkar soja aiko ka yi ne kafin ka ba da ka yi complain akan abu ka yi kawai. To ko shi idan kana da kai masanin addini, kana da harkan addini, wallahi ko mai gidanka da yake in raba tsaune a kafaɗarsa, raba tsau a sarrafa tsako, ma'ana ta ɗin ba iyaka da tsuntsun da shaho da waye ba iyaka don tsaban mukami, to yana mutunta ka. To amma yau sai ga mutum shi zai je zauna a wajen gim ɗin ƙwallo a ta rudu da shi. Yau ya je ya kai ₦1,000 a cinye, jibi ya kai 2,000 a cinye, gata ya ce a ai kaza kaza a cinye, wata gida kai sa ya samu 10,000, ko wani kulo ce ɗan buga samu 20,000. 20,000 ɗin ma ba zai nuna abu tangible da ya yi wa rayuwarsa ba, sai ya ƙara kashe su a wannan hanyar. Kuma haka ya taso a matashinsa. Wallahi da na kalli wani dattijo a zaina alula bayan sallan azahar, mun gama sallan azahar, shi ya zo zai sallan azahar, a kafin sallan azahar yana alula kafin a shiga masallaci. Na kalle shi, na kalle shi, na ce kai, Allah ya mana arziki dan tsiya ta ji kunya. Wata rigar sanyi ya sa, ya riƙe man nan hannu, iya wuyan hannu, yana alwala. Da ya zo wanke hannu zuwa gwiwan hannu, da ya ɗan ja hannun iya inda hannun ya tsaya kawai, ɗan ja kaɗan, sai ya wanke iya wajen kawai, shine ya wanke zuwa gwiwan hannu. Da yamma ya haka. In ka ga alwalan ko na kalli wannan, na ga akalla wannan aka bi akalla ya kai shekara 60 da wani abu. Shekara 60 da wani abu bai san wanke hannu zuwa gwiwan hannu ba, bai san shafan kai ba, bai iya wanke, bai iya alola ba, shekara 60, 60 da wani abu. To ya cire rigar mana. Rigar sanyi wanda yake ɗan roba roba a hannun nan, ai yana jawowa, yana jawowa, to roba ne.
Kuma bai jawo tun da ibada ne an
Ya cire tun ba inda shari'a ta ce in yi haka yayi. Wallahi na ƙara kallon kai har na kasa haƙuri da na taɓa na ce na nuna ce nika kallon da daga kada ka ce ya kai shekara nawa, ya ce zai kai kam ka ce to kalli tsakanin da Allah, kallon da ya alola. Kuma yanzu wannan ya zaka je ka tunkare shi ka nuna mai alolan da ya ba daidai ba ne. Shi ne ƙarshe. Kuma ƙarshe fa a wannan yanayin fa bara yake yi. Sannan a wannan yanayin fa suturan jikinsa ba na ƙware ba ne. Sannan a wannan yanayin fa a waje yake kwana, zai zo ne bakin masallaci dan shimfiɗa kwali ya kwanta har gari ya waye a wannan shekarun. To ka gaya min wannan inda lokacin da yake matashi ya tsaya ya abin da ya dace wa rayuwarsa, yanzu zai zama haka a yanzu? Mafi yawa yawanci waɗanda za ga mutum Ya kai wannan tsufa yana kwana a bakin masallaci, in aka yi ruwan sama ne ya ƙare, wannan sanyin da ake ƙare a kansa. Bilal azim da zai baka labarin samartakansa, zaka gane cewa shi yasa ga ya zama haka. Bai gina ma kansa abin da ya kamata, bai ma kansa komai ba. Allah ya sauwaƙe. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Allah ya ce fama tanfa'uhum, ai shafa'atu ceton masu ceto ma fama tanfa'uhum ba ta yi musu amfani ba. Wa'annan ceton mai ceto ma ba zai musu amfani ba. Wani ceto za a yi musu wannan? Wani ceto me za a yi yanzu wannan? Me za ka ga? Me bari bayani za ka yi mai mutumin da yanzu ya ɗanɗanan bakinsa ma yanzu wannan duk yadda budurwa ta kai aka ce ga budurwa an aura masa, wallahi zai kalle ta, dan ba ta ita yake ba yanzu. Abin da zai cika gida ya ce abu kaza mai daɗi, sai dai ya ci kawai dan dai ya san kaza ne, amma dan ɗanɗano ya riga ya riga a bakin sa bai jin wannan ɗanɗanon. Mutum da ya kai matsayin da watakila zai iya fitsari ma ya ɗauka maciji ne yake bin sa. Kenan ana in aka lura kamar yana gab da ya tafi. Mutum a wannan halin kuma a ce bai san addini ba, yana irin wannan yanayin. Allah ya sauwaƙe. Wallahi akwai mutane da dama in kana ka zo ka kama hanya ka tafi wajen Karo, irin wajen kasuwan Karo za ka tafi daidai ka wuce inda yan keke suke ɗin nan suke faka, ina ga mabarata nan tsakanin da mabarata tsakanin da Allah suwa ba mu ba ne. Ka kalle su da kyau in ka zo, din ka zo ka kalle su da kyau, wallahi idan wallahi sai zuciyanka ya zo nan, sai ka ji kirjinka na ciwo yana zafi kamar kirjinka zai fashe dan bakin ciki. In dai kana da imani, kamar bakin ciki zai kashe ka.
Malam, bayan sati wata mata ana ce mata Hadiza Ibrahim Amis. An kama ta koya aka yi ne. An samu 500,000 a cikin wani buhunta.
500,000.
Allah.
Kuma tana bara.
Eh, tana bara.
Wannan ai a to Allah sauƙi.
Har garin su suna siyan filaye, suna siyan.
Kana maganar filaye, motoci, mafiyanci tazi ɗin da suke yawo a cikin gari, na gaya mana wallahi nasu ne. Wani mutum ne a nan Shema, an san Shema ai, ba Shema wannan sabon gidan man ba, Shema ta wajen Shema Abubakar Gumi, makarantar can Karside. To a wajen yake, a anguwan yake mutumin. To wata ran ya ce bari dan aje motar sai kawai bi motar kasuwa, sai bi. Ai da je Irawa aka je wani waje, akwai in ka wuce kafin ka kai wajen SAS ɗin nan, akwai wani waje mai dan bishiyoyi ko, sai ga wani a dan zauna a bishiya haka a gefe, sai ga mai ya ci dala ko ya haƙuri, sai je wajen ya dan abin nan haka gama, sai da sai shiga ya ce ko ya haƙuri wallahi mai motar ne, to jiya ya kamata mai balance ban mai ba, shi ne je na mai bayan na mai balance. Shi ne sai shi wannan ce to shi ko daga yau ya daina ba masu bara ma sadaka. Bara yake yi amma motarsa ne an je an mai balance, shi gashi ya shiga motar mai bara kuma zai ɗauka sadaka ya bashi, kuma a motarsa yake. Wa'yansu mabaratan duk inda ga ana sallah ana kai su a motocinsu ake kai su a ajiye a masallaci su gama bara, direban ya ɗauke su kuma kai su wani masallacin, a motocinsu ne. Wani mai bara duk wanda yake yin ya san shi, tuƙa shi ake a wuli biro, amma wallahi wata da ya je gida budurwa ya aura gal a leda, kuma yake ce ma ne ce kaga irin wannan gob din kwanan ne sai su guda uku sabo kar gob ya saya gob guda uku gar, kana zaune kana bashi ₦10, ₦20, tun ya riga wuce ka. Eh. Eh. A to daidai ke na yi. Allah sawai.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am, wannan hadisin ya inganta, shi karan kanshi Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihun Nasa'i. Da haka waɗannan abubuwa da ainihin aka ambata a nan, mun riga mun sha yin bayani a baya in ba a manta ba cewa ana maganan tsakanin bawa da mahaliccinsa, farkon abin da za a yi hisabi a kansa shine sallah. Amma tsakanin bawa da bawa, farkon abin da za a yi hisabi a kansa akan jini ne. An gane ko? Mun sha yin bayani akan wannan a baya, da haka ba sai na ƙara maimaita ba. Allah ya sa mu dace. Insha Allahu karatunmu na gaba za mu tashi a ainihin a wannan hadisi na gaba. Ina ta ƙoƙari ne in ga yadda za mu yi, ina ga dole za mu ɗan ƙara wa karatun wuta, ma'ana mu ɗan yi ƙoƙari mu kai zuwa ga gaci. In muka lura yanzu muna cikin watan Rajab, kuma watan Rajab ɗin ya yi nisa ko? Daga nan kuma za a ce mana Sha'aban. Sha'aban na shigowa kuma sai maganar rufe karatu. Dan Sha'aban shigo bai wuce a yi karatu biyu uku ba a rufe karatu. An gane? To kun ga muna buƙatan ma ce mun kai ga gaci, sannan mun dawo zai wahala watakila. Zai wahala. Na ga sharhin da ke cikin littafin yana da yawa, shi karan kanshi matanin ma yana da yawa. To amma da so samu ne a ce mun ɗan sassarfa sai mu kai zuwa gare shi don mu samu ma'ana in za mu dawo, mu dawo akan gaba, mu tashi akan gaba insha Allah. Allah taimake mu, Allah ya sa mu dace. Kurakurai da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am. Na'am. Salam. Bai halatta ba. Bai halatta ba. Hadisai da dama sun yi magana akan bara. Annabi yake cewa in ka ga mutum ranar alkiyama fuskansa babu nama sai kashi kwarangwal kawai, to mabaraci ne, ya gama cinye namansa a nan duniya, mabaraci ne. Wani hadisi annabi ya ce babu wanda zai buɗe hanyar bara face Allah ya buɗe mai hanyar talauci. Duk mutumin da ya sa roƙo a gaba, to kuma sai Allah baran da zai arziki, ko nawa ya samu ba zai daina baran ba. Yasa ga mabarata duk wannan abin da suke da shi, a wai meye muradin hanci ne? Ai ƙofa. Abin da yasa nake son samu kuɗi ni Ahmad, sai in ji daɗi in more, kuma na san kai ma haka ne. To amma idan ga kuɗin na samu kuma ina ta wahala fa, an ci moriyan kuɗin kenan. To shine idan har mutum yana yin bara ne don ya samu kuɗi ya ji daɗi ya huta, to ya samu kuɗin ai sai ya huta. To amma da yake Allah ya ce zai buɗe mai hanyar talauci, sai ga kuɗin ya samu, amma ba zai taɓa daina baran ba. Ba sutura mai kyau, ba cin abinci mai kyau, ba wajen kwana mai kyau, duk abin da ake nufi na rayuwa mai daɗi na kaza babu. Haka zai zo ya mutu a wulaƙance. Ga uban dukiya ya tara ta hanyar bara amma bai sa ya huta ba. An gane talaucin da ake nufi kenan. Da haka irin su Imamul Gazali su ne suke ganin ma suka ɗan yi kwaskwari ma wa bara, har suna ganin ma idan har mutum ya zo yin bara ɗin an use here mas'ala, ma'ana ainihin nuna ma matsalar shi, irin masu zuwa mutum ya nuna cutansa kaza a kafan shi kaza ko kaza ɗin ga ciwo, wa dinga nuna matsalar ma in zai yi bara. Amma malamai sun mai raddi, babu hujja. Hadisan annabi sun nuna cewa bara bala'i ne kuma bala masifa ne. Amma akwai waɗansu mutane da annabi ya ce su ba ma maganan bara ba ne, ku mutanen anguwa ne, in kuka kula da yanayinsu, kuka kula da yanayinsu, to ku taimaka musu. Ya ambaci mutane guda uku in ban manta ba. Mai kuɗin da ya karye, kowa gane cewa to wani fa an shiga, to a ɗan tattara mai a haɗu ya je ɗan cigaba da ɗan lallaɓa kuma har ya tashi miƙe, ya kamata a yi mai wannan. Ko mutumin da ya ɗauko lamuni ya ga ana rigima, kila zai kai ga kisa ma, ya raba rigima ya ce shi zai biya kuɗin.
To dama akwai kuɗin da yake tsammani zai samu, kuɗinsa ne ya biya ya raba wannan rigiman, sai kuma shi ma abu ya zo ya jagule mai. To wani ya kamata a taimaka mai, a haɗa mai kuɗi, a taimaka mai ya je ya raba wannan rigiman da ma'ana ya kashe wannan wutan. An gane ko? Da mutumin da aka waye gari masu hankali a gwazgar cewa ka wani fa ya dan faɗa kwata, sai a hankali. Kun san shi kuɗin mutum na da shi, sai an gane yana da shi, an gane yana ɗan cikin yanayi, to wannan sai a haɗu. A kun ga duka wa'annan babu wanda aka ce yayi bara ne, a'a, mutane na ake so su lura da yanayi su taimaka musu. Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu. Na'am, na'am, kan ka Aliyu na kan ka daga hannu. Na'am, to shikenan.
Mabaratan sadakan da ake ba su ya halarta, ya kamata?
Bai kamata ba a yanzu da muke ciki, an gane ko? Bai kamata ba kwata-kwata. Akwai mabarata, akwai mutumin da in yayi bara kai ka san ya cancanci ka taimaka mai, dan in ba barin yayi ba shi ba wani abin da zai yi. Na farko dai al'umma ba sa iya taimaka ma irin wa'annan. Na biyu kuma shi in ba barin yayi ba, ba abin da zai iya. Kai ka san na ƙasan da ke tare da shi ba zai iya wani abu ba in ba baran ba, ba abin da zai iya yi wa kansa. Amma da yanayin da muke ciki, an gane ko? Amma a wasu ƙasashe ne na duniya ai akwai abin da zai iya yi. Tun ni na ga masu yin wasan sumin na ruwa wanda ba su da hannaye gaba ɗaya, wayansu ba su da waye waye, ga su nan suna yi, wayansu ƙwallo, wayansu waye, wayansu waye, duk abubuwa ne su. Amma ga mu nan a yanayin mu mutum yana, akwai yanayin da mutum za ga ba abin da zai iya yi. An gane? To in da ka ba da taimako sai ka lura da wani mabaraci ne wanda kake ganin eh wannan ko ba komai da ya cancanci a taimaka mai, sai ka taimaka ma wannan. Amma akwai mabaracin da taimaka mai ma ya ka samu laifi wallahi, dan kana ƙara ma ƙarya ƙarfi ne. Eh, kana ƙara ma ƙarya ƙarfi, ka san wannan abun ba balantana ma irin wanda za ce amma da Allah an daina bara kaza, sai gona ya tashi da haushi ma malam fi sabilillahi. Ka sa akwai irin wa'annan wai ya nuna wai shine Allah ne fi sabilillahi, masallacin angonku ga nan ko wankewa ya kasa ba da kuɗi a wanke kafin din, amma kai mai imani kana fi sabilillahi dan an ce ba a bara a wajen wai kaza kaza. A'a, ba haka. Mu kaɗai ne mabarata, mu kaɗai ne ma'ana muke da buƙata ba mu kaɗai ba ne. Amma me yasa sauran ba sa yi sai mu? Ko a cikin mutanen arewa, ko a cikin yankin arewa gaba ɗaya, akwai ƙabilun da arewa suke amma ba ma ganin suna bara. Yan arewa ne. Ashe abin ba maganar arewa ba ne, ashe mu abin a jininmu yake, ba maganar addini ba ne. Wasu ƙabilun suna musulman yan arewa ne, amma ba ka taɓa ganin mutum ɗaya a cikinsu yana bara. Kuma suna nan, kuma suna da mabukatan da duk abin da muke, makafi, guragu, kutare, waye suna da su shi ma.
Malam, wato kamar yadda kai magana irin fatawa ta su Imamu Gazzali.
Eh. Eh.
To kusan irin ta ce tun farko aka ɗauka aka ɗora su akan ta.
Gaskiya ne.
Aka halatta musu bara, aka tabbatar musu da ita.
Haka ne.
Shi ne sa suke barin su kuma yarda da ita a haka.
A matsayin addini ne. To ba gani idan mace ta haifi yan biyu a cewa bata yi bara da su ba, za a yi waye, za a yi waye.
Yan biyu na uwan biyu na
Ko eh, uwa biyu na gaishe ku, za a ɗauki sadaka a bata. Wai sai ta yi wa za ga matan mai kuɗi ne fa a arewa. Wallahi kowa san mijinta wani mai kuɗi ne shi ma. Allah sa mu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.